Wannan mawdu'i na lakcar mu ta yau yana da matuƙar muhimmanci, wato tarbiyya da irin ababen da suka kawo taɓarɓarewarta da kuma hanyoyin da za a bi domin a samu gyara game da ita. Kusan laccar za ta shafi ƙidaya ne da ƙididdigar sabubba da suka kawo rushewar tarbiyya da kuma abubuwa na zahiri da muke gani waɗanda za su ba da shaida game da rushewar tarbiyya, da kuma shawarwari ko bayanin waɗansu hanyoyi da idan sun taimaka za a samu gyara tarbiyya a mayar da ita yadda take a da. Farko ya kamata mu san cewa menene tarbiyya. Tarbiyya, kamar yadda al-Imam al-Asfahani yayi bayanin ta'arifinta a cikin littafin Mufradat na Garibul Qur'an, ya ce insha'u shay'i halan fa halan ila haddi tamam. Insha'u shay'i halan fa halan ila haddi tamam. Kafa abu zango bayan zango, mataki bayan mataki, har ya kai ga kamala, har ya kai ga cika. Wannan shine tarbiyya. Kulawa da abu tun daga zangonsa na farko, na biyu, na uku, har ya zuwa lokacin da zai samu kamalarsa. Wannan shine hakikanin tarbiyya. A ce tarbiyyantar ɗa ko ƴa na nufin kulawa da shi tun daga zango-zango na rayuwarsa har ya kai ya samu kamala. Kamala ta tunani, kamala ta hankali, kamala ta sanin ya kamata. Dole akwai al'amuran da za a yi har kafin yaro ya kai ga wannan. Wannan shine hakikanin tarbiyya. To amma menene mazahir da za mu gani a zahiri waɗanda suke nuna mana cewa a hakikanin gaskiya tarbiyya ta rushe ko tarbiyya ta lalace? Akwai al'amura da dama waɗanda samuwarsu ke nuna tarbiyya ta lalace. Abu na farko, huququl walidain, bijirewa iyaye da ‘ya'ya suka yi. Da yawa daga cikin ‘ya'ya sun bijire ma iyayensu, sun kangare musu, ba sa jin maganar su ko faɗan su. Sannan ‘ya'yan ba sa tausaya wa iyayensu, ko da iyayen sun gajiya ta fuskar shekaru, sawa'un wannan iyaye maza ne ko mata. Wannan wanda yake abu ne na zahiri, kowa zai iya nuna shi da ɗan yatsa. Babu wata unguwa, babu wani kwararo, face sai ka sami ko da kangararre ɗaya ko biyu cikin yaranmu, maza ko mata. Sannan abu na biyu, rashin girmama na gaba. A da mun tashi muna yara ƙanana, idan mutum ya yi laifi a unguwarsu, dattijan unguwa guda ɗaya ya isa ya ladabtar da kowane yaro a kwararren, a lungun, a unguwar. Amma a yanzu kana tare da wanka ko ƙaninka, baka isa ka ladabtar da ‘ya'yansa ba, shi ma bai isa ya ladabtar da naka ba. Inda za ka kama ɗa daga cikin ‘ya'yan ƙannenka, ka ce za ka ladabtar da su don sun yi wani abu na rashin ya kamata, a gaban mahaifinsu mahaifiyar yaron za ta gaigaya ma bakar magana a matsayinka na babban wa, ko ba tare da shi mijinta ya ɗauki wani mataki na ladabtar da ita ba. Da haka sai ya kasance ba wanda ya sai tsawata wa ɗan kowa, kowa yana ji da nashi ne shi kaɗai. Wannan rashin girmamawa da yara suke wa wato ainihin na gaba da su waɗanda suka tsara suka fuska shekaru, wani abu ne da ke nuna rushewar tarbiyya. Domin a cikin tarbiyya ta addinin musulunci akwai mutunta na gaba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce, ya ce laysa minna man lam yarham sagirana wa yuwaqqir kabirana. Ba ya daga cikin mu dukkan mutumin da baya jin tausayin na kasan cikin mu, sannan baya mutunta babba daga cikin mu. Sannan ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa yana daga cikin ganin girman Allah girmama mutumin da yake da furfura da kuma girmama masanin Alkur'ani mai girma. A yau ba wani mutum galibi da ake mutunta shi saboda furfurarsa, yara ba sa girmama shi kawai don wannan, in baya ba su wani abu na duniya da suke bukatan samu a wajensa. Sannan matasan mu ba sa mutunta wani mutum kawai don kasancewarsa hafizin Alkur'ani ko masanin Alkur'ani mai girma, wanda wannan dukkaninsu alamomi ne na rushewar tarbiyya. Abu na uku, ta'amuli da kayan maye, shaye-shaye, shan giya, zukar tabar wiwi, shan sholisho, shan dukkan wani abu wanda tunaninka zai kai gare shi da wanda tunaninka ba zai kai gare shi ba.
Dan kawai mutum ya bugu, dan kawai mutum ya fita daga cikin hayyacinsa, tsammaninsa wannan shine abin da ke nuna wato hulewa da kuma samun hutu tattare da shi. Wani dan uwa ke bani labarin cewa ya samu waɗansu mashaya suna tattaunawa da juna, kowa yana tambayar ɗan uwansa me ya taɓa sha, kowa yana lissafawa, ya sha giya, ya sha wiwi, ya sha kasholusho, ya yi kaza. Sai ɗan ya ce masa, ka taɓa jika ko da tururuwa ka sha? Yace ban taɓa sha ba. Yace to da sauranka. Ma'ana an kai matsayin da ɗan adam zai samu hoda da ake sanya wa ƙwaro ya mutu, ya jika ta ya sha, wani ya kaɗa bula ya sha. Yaɗuwar waɗannan al'amura abu ne waɗanda suke a fili. A yanzu akwai wurare da dama wanda an riga an san cewa akwai dillalan tabar wiwi, ba wanda ya sai kama su. Babu mamaki ka je kama suka tarar cikin dillalan ma akwai wani jami'in tsaro a ciki. Wannan wani abu ne wanda yake a sarari, wanda wannan shi ma shaida ce kan shaidu da ke nuna cewa tarbiyya ta rushe. Abu na huɗu, yaɗuwar zina. Wato a cikin biranenmu da ƙauyukanmu zina ta riga ya ta yaɗu, ba kuma sai ma'aurata ba, wai kuma sai masu wanda ba su da aure ba, hatta ma'aurata. Akwai waɗanda su saboda zinar su ma ba sa yi da kowa sai da matan aure. Sun kai wannan matsayin da su ba za su yi zina da karuwa ba, ko wanda aka ce lalatacciya ce ta kaɗawa kanta ƙararrawar za ta yi alfasha, sai wanda take kamamma tsararra matar aure da ita za su yi zina. Akwai gidaje na zinace-zinace, irin lodge ɗin nan da ake ginawa kawai a sa ɗakuna a ciki, a sanya ma'aikata, mutum ya zo ya kama haya awa ɗaya ko awa biyu ko kwana ko sati ko wani abu makamancin haka, gwargwadon daɗewar da mutum zai yi, gwargwadon farashin da za a ɗora masa. Lokacin da mutum ya zo da mace ba a tambayar sa wace ce. Abinda ba ya fi rinjaye shi ne duk wanda ya zo da mace wajen an san ba matarsa ba ce. Yaɗuwar waɗannan sun yawa a cikin garurukanmu. A nan Kano akwai su, a waɗansu ƙauyuka na Kano akwai. Wai ya kai matsayin dan saboda lalacewar mu, idan ka je kasuwannin ƙauyen mu, irin wanda suke ci rana rana, kasuwar da ke ci Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba, irin yadda mutane ke kai haja ta kasuwanci su sayar, haka karuwai suke zuwa su yi ɗakuna na zana, su shimfiɗa katifarsu a ciki irin ta tafi da gidanka, su zauna a waje, ana zuwa ana ba su kuɗi ana yin zina da su. Wannan a kasuwanninmu na ƙauye duk akwai waɗannan. Wani abu ne wanda ba za ka iya ƙaryata shi ba. Ba zai yi daɗi ba ka ambata ka ce kasuwar gari kaza da kasuwar gari kaza da kasuwar gari kaza, dan kan ƴar garin su ce ka zage su ko ka ci mutuncin su, amma mutane je su ba da shaida. Kuma ku tambayi likitoci da suke aiki suke yin nazarin yaɗuwar ƙwayar cuta ta HIV, za su bayyana maka mashahuran garurukan da ake ganin wannan cutar ta yi kaka gida a cikin ƙananan hukumomi na jihar Kano. Za su bayyana maka wannan idan ka je ka bincike su. To kaga yaɗuwar wannan abu ne da ke nuna rushewar tarbiyya. Sannan abu na biyar na gaba daga cikin abubuwa da ke nuna rushewar tarbiyya, yaɗuwar luwaɗi a tsakankanin mutane. Wai ta kai matsayin ɗa namiji zai tsaya a bakin titi a zuwa ɗauke shi da mota a yi wannan da shi, irin yadda mata karuwai suke tsayawa a bakin titi namiji ya ɗauke su. Kuma a nan cikin gari akwai titunan da ake ba da shaidar idan ka ga ɗa namiji a wurin a tsaye daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, dama ya tsaya ne dan saboda abokanan fasikanci irin nasa su zo su ɗauke shi su tafi da shi. Akwai manyan mutane da suke ɗaukan samari, su yi musu hidima, su sai musu ababen hawa, su gina musu gidaje, su kai su waje, su ba su dukkan kayan alatu don su yi irin wannan fasikancin da su. Duka waɗannan ababai ne da ke nuna rushewar tarbiyya. Sannan abu na shida kuma, yaɗuwar sace-sace, tun daga satar takalmi a masallaci da satar tinkiya ko kaza a kwararo ko lungu, har ya zuwa ga fasa gidaje, har ya zuwa ga ƙetare katanga, har ya zuwa ga abin da ya fi wannan muni. Waɗannan al'amura ne sun riga sun yaɗu a tsakankaninmu, ko in ce a tsakankanin matasanmu. Sannan kuma abu na bakwai shine fashi da makami, wanda galibin waɗanda suke fashi da makami ɗin sai ka samu matasa ne, ‘yan ƙasa da shekaru 30, galibin shekaru 20, 22 ko 25 ko wani abu makamancin haka. Ɗan ƙanƙanin lokaci, ba a fi sati ko wani abu makamancin kwanaki makamancin haka ba, wani ɗan uwa aka je aka shiga gidansa aka yi masa fashi ƙarfe 9 a nan Kwandila, ƙarfe 9 na dare. Yace dukkan 'yan fashin maganar da suke yi da shi, tunda sun ɗauki lokaci mai tsawo a gidan, Suna binciken shi, suna binciken matansa, me ya mallaka, me matansa suka mallaka. Yace dukkanin su Hausa suke, tatacciyar Hausa. Kuma hasali ma da yake da suka yi barazanar kamar za su kashe shi, ya ce a to in har ba kwa jin tsoron Allah ba sai ku kashe ni ba. Allah riga ya kaddara wata sai ce suka kana nufin mu ba musulmi ba ne ba, mu din arna ne aka ce maka, wai su din ai su musulmi ne sauransu. To kaga wannan ababai da a shekaru 20 da suka wuce idan ka ji an yi fashi da makami sai a sashin kudancin ƙasar nan, ba dai a sashin arewa ba. In ka ga an yi a arewa kuma galibi zaka samu wato ainihin yan tirani ne da suka zo daga can suke yi, amma a yanzu ƴaƴayenmu suke yi. Kuma yake cewa daga ganin yadda aka shiga gidan nashi da wuraren da aka je aka shiga a gidan, to ya tabbatar cewa da wani ne wanda yake dangantaka da shi aka haɗa baki. Kuma shi wannan wani wanda ya san ko ina a gidan, kawai kai tsaye wuri kaza yake nufa da wuri kaza, ya ce ya sanya wato ya shiga burtu, ya sanya abin nan Max ya rufe fuskar shi ta yadda ba za a gani ba sai idanunsa. To dukkan waɗannan ababai ne waɗanda da babu su a cikin ƙasashen mu. Sannan abu na takwas, ha'inci. Kaga can gurin ka iya cewa waɗancan lalatattu ne waɗanda suke mashaya da ƴan ƙwaya da ƴan daba suke waɗancan al'amura. Amma ha'inci kuwa ba wani mai gida da yake da yara huɗu ko biyar face yana jin tsoron su duka su ha'ince su, ko huɗu daga ciki ko uku daga ciki, saboda kowa ya koyi ha'inci. Ba wanda yake zama da ubangidansa zama na fi sabilillah. Shi ma da wuya ka samu mai gidan da yake zama da yaransa zama na fi sabilillah. Kowa na fakar idan dan uwansa ne ya ga ya zai yi ha'ince shi, ya ga ya zai yi cuce shi. Ka ɗauki yaron ka kai shi kasuwa yana ƙoƙarin ya zai yi cuce ka. Wannan abu ne da ya yaɗu a tsakankanin matasanmu. Sannan abu na tara, rashin tausayi, rashin jin kai a tattare da matasanmu. Ba irin yadda da za ga cikin matasanmu akwai tausayi da jin kai, jin kan nan ba ga mahaifansu kaɗai ba, ga yayyen mahaifansu, ƙannan mahaifansu, dangi, makwabta, ka hatta iyayen abokanai. Mun tashi muna girmama iyayen abokananmu, dan muna ganin baban abokinka aboki wato babanka ne, mahaifiyar abokinka kamar mahaifiyarka ce. A halin yanzu babu wannan a tsakankanin matasanmu. Sannan abu na 10, wato san kai, ta yadda kowa kawai kansa yake tunani, baya tunanin wani sai kansa. Idan wani alkhairi ne ya samu shi kadai, in wani sharri ne to shi ya kuɓuta daga wannan sharri shi kadai, dukkan sauran jama'a su shiga ciki shi bai damu ba. Ko ba wanda yake tunanin ɗaukan wata mas'uliya, wato ya ɗauki wani nauyi na wani wanda ba nashi ba a karan kansa, nauyin ƙannansa mata ko ƙannansa maza ko iyayensa da suka gajiya suka tsufa sau kwana biyu. Wannan wani abu ne wanda ya kaka gida tsakankanin matasanmu. Sannan abu na wato ainihin na 11, zama na kashe wando da zama na tsama gabanci. Babu wata unguwa daga cikin unguwanninmu face sai ka samu dandalin hira, wurin shakatawar matasa, masu hirar safe daban ta yamma daban, wanda za a sanya bencina huɗu ko biyar kaga sun cika da matasa yan shekaru 15, 16, 20, 25, wanda ba sa aikin fari ballantana na baki. Ba abin da ake tattaunawa a kai sai tattaunawa game da ƙwallon kafa, game da shirme, game da waɗansu ababai waɗanda mutumin da yake da manufa a rayuwa baya mayar da wannan abin tattaunawarsa dare da rana, safe da yamma. Sannan abu na 12, wato makauniyar biyayya ga dukkan abin da ya zo daga yammacin Turai, ta yadda kowa so yake kwaikwayi Turawa, imma cikin yanayin sanya tufafinsu, imma cikin ɗabi'unsu da halayyarsu, hatta cikin yanayin yadda suke yin magana. Komai namu gaba ɗaya, wato idan ka kalli matasanmu, wato kamar photocopy ne na matasan Amerika ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, tun daga tufafi har halayya da ɗabi'a. Sai ‘yan kaɗan ne daga cikin waɗanda za ka samu wai tufafinsu tufafi na musulmi, ‘ya'yan musulmi, ɗabi'arsu da halayya, halayya da ɗabi'a irin ta ‘ya'yan musulmi. Wato gaba ɗaya an riga an canza kwakwalenmu da tunaninmu. Sannan kuma abu na 13, yanke zumunci, ta yadda za a ga mutum babu ruwan shi da ‘yan uwansa, kawai yana tunanin kansa ne shi kaɗai. Ba zai iya maka bayanin danginsa na wajen uwa ko danginsa na wajen uba ba, ba wai ya ziyarce su ba, suna wani gari, hatta waɗanda suke gari ɗaya a wata unguwa ba zai kai musu ziyara ba. Ba ma ya ziyarce su ba ko da gari ɗaya suke, ya san su ma cewa wane da wane da wane da wance ƴaƴa ne ga wan mahaifina ko ƙanin mahaifina Ko wan mahaifiyata ko ƙannan mahaifiyata. Babu wannan dangantakar, kusan zumunci ya riga ya yanke a tsakankanin al'umma. Sannan kuma a abu na 14, yaɗuwar jahilci da ƙarancin karatu. Jahilci game da addini da jahilci game da rayuwa. Wannan shine abin da ya kaka gida a tsakankanin matasanmu. Ina jin waɗannan ababai da na lissafa su, wanda manufar lissafa su dai in kidaya shaidu cikin ababen da in an same su lalle waɗannan shaidu ne kan cewa tarbiyya ta rushe. In kuma da za a ce a neme su a rasa, to shaidu ne akan cewa akwai tarbiyya. Yan tsakaninku da Allah, cikin waɗannan ababai guda 14 na lissafa, akwai abin da yake ƙage ne na yawa matasan mu cewa babu shi a tsakankanin mu? Ban jin cewa akwai abu guda ɗaya wanda za a ce ƙage na yi game da matasan mu. Kuma a nan gurin ba wai ina zargin ƴaƴanka da ƙannanka da yayyanka, duk mu duka ƴaƴanmu, ƙannanmu daga cikin matasa sun samu kansu a cikin wannan hali. Sai dai wata unguwar tafi wata unguwar, sai dai wata karamar hukumar tafi wata karamar hukumar, wata jihar tafi wata jihar. Dukan waɗannan al'amurra ne wato ainihin da suke nuna wato ainihin shaidu na sarari waɗanda suke nuna cewa al'amurra sun kai matsayin da suka kai na lalacewa tsakankanin matasanmu. To cikin waɗannan ababai da na lissafa, mafiya yawansu za ku samu cewa al'amura ne suke da alaƙa da matasa maza. Duk da cewa akwai abubuwan da suka shafi matasa mata. To amma idan muna son mu yi bayanin keɓantattun al'amura da suka shafi matasa mata, daga cikin abubuwan da ke nuna rushewar tarbiyya, tabarruji. Wato tabarruji shine fita cikin tsiraici, bayyana tsiraici, nuna tsokar jiki, nuna gashin kai, nuna kyallin kumatu da hasken leɓɓa, ƙoƙarin yin ado domin titi, ƙoƙarin yin kwalliya domin mutanen waje. Wannan wani abu ne da ya riga ya yaɗa tsakankanin matasanmu mata. Teloli sun bi salo daban-daban na ɗinkin da ke nuna tsiraici, wanda za ga hannaye a waje, ƙauri a waje, a wani lokaci hatta cinyar ƴa mace a waje. Kuma shedan ya ƙawata wa su matasa ɗin irin ayyukansu, da kansu suke sanyawa irin shigar da suke yi sunaye da daga jin sunan ka san suna ne da ke nuna ci bayan kwakwalwar wanda ya sanya wannan suna. A yi shiga a sa mata suna wai jahannama salamu alaikum. A yi shiga a sa mata suna wai a tsokani shari'a. Sunan shigar kenan, a tsokani shari'a, shari'ar Allah, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukan waɗannan al'amura ne da ke nuna rushewar tarbiyya da lalacewarta. Kaga ƴaƴanmu mata sun fito cikin tsiraici yadda manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, kasiyatun ariyat, ga su da tufafi amma a tsirara suke. Domin duk wani abin da ɗa namiji zai kalla a jikin mace ya yi sha'awa, an bayyana shi a sarari, ko kuma an rufe shi da abin da bai rufe shi gaba ɗaya ba, hasali ma ƙara masa ƙaye da sha'awa yayi. To dukan waɗannan al'amurra ne da yake sun yaɗu a tsakankanin biranenmu da ƙauyukanmu, sannan da yaɗuwar zinar a tsakankaninsu, sannan da yaɗuwar mummunar ɗabi'a, ya mace ta nemi ya mace. Wato waɗannan ɗabi'u guda biyu, a ce namiji ya nemi namiji ko mace ta nemi mace, wato munin su ya ɗara munin zina. Domin ɗa namiji an yi masa ginin jikin da zai sha'awar ya mace, haka ita ma aka gina jikinta a tsarin da za ta yi sha'awar ɗa namiji. Ashe namiji dan ya yi sha'awar mace ba abu ne da za a ce sabon shiga ba ko wani abu sabon zuwa mai ban mamaki. Abin da yake abin zargi shine a ce ya yi ƙoƙarin biyan bukatarsa ta hanyar da Allah bai shar'anta ba, ya yi ƙoƙarin kwantar da sha'awarsa ta hanyar da Allah bai shar'anta ba game da matar, ko ita matar game da namijin. Amma asalin sha'awa ɗin ba abin zargi ba ne ba a shari'ance, hanyar da aka bi dan biyan buƙatar sha'awar shine zai zama abin zargi. Amma ɗa namiji ne ɗa namiji, kwata-kwata ba a ɗabi'antar da ɗa namiji ba dan ya biya buƙatar ɗa namiji, ba a ɗabi'antar da mace ba aka halitte ta dan ta biya buƙatar mace yar uwarta. Da haka lokacin da namiji ya sha'awar ɗa namiji, wato ita kanta sha'awar haramun ce, ballantana kuma abin da zai biyo baya. Amma ɗa namiji ne ya yi sha'awar mace, sha'awar ba ta zama haramun sai in ya zanto ta hanyar da ya nemi biya buƙatar sha'awar Ba ta hanyar aure bace ba. To amma ɗa namiji ko an ɗaura aure abin ya zama halal? Mace in ta nemi mace ko an ɗaura aure sunan shi ma aure? Sunan shi lagawu da istihza'i da ayoyin Ubangiji, abin ba zai ansa sunan aure ba. Amma ɗa namiji zai aure ya mace, ya ansa sunan aure, ya ansa sunan shari'a, ya ansa sunan ni'ima daga cikin ni'imomin Ubangiji, ya ansa sunan aya cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sai zama aya cikin ayoyin Allah. Da namiji ya sha'awar ya mace kuma aure ya tabbata tsakanin su. Da haka aka ce dan da namiji ya sha'awar da namiji, bayan kasancewar ya saba wa Allah, abin da yayi dabbanci ne. Waɗansu malamai ma suka ce yana ƙasar dabbanci, domin ko cikin dabbobi ba kowace dabba bace ba namiji ke zakewa namiji a cikinta, sai dabba da take kasasshiyar dabba cikin dabbobi. Ko da kare, namijin kare baya cewa kare. Ashe lokacin da ɗa namiji je wa ɗa namiji, yana martaba ƙasa da ta kare, yana martaba ƙasa da ta jaki. A cikin dabbobi waɗanda aka hardato ko aka kiyayo cewa namiji na cewa namiji shine kamar alade. Su ma ba dukkan aladu ba, sai banzaye cikin aladu. To a ce ɗa namiji ya je wa ɗa namiji, kaga wato yana ƙasa da wannan martaba kenan. Sannan kuma wato idan ɗa namiji ya je wa ɗa namiji, Ubangiji ta'ala a jikin ɗa namijin bai yi abin da zai ɗauke wa ɗa namiji kewa ba, sai a jikin ƴa mace aka yi abin da zai ɗauke wa ɗa namiji kewa. Saboda haka wannan ma sai ya zanto wato wata cuta ce, wani ci baya ne, domin idan mutum yana da hankali da natsuwa, kwakwalwarsa tana ba shi saƙo daidai, to shine zai ji turare ya ce alhamdulillah ga ƙanshin turare, ya bi ta gindin kwatami ce kai wari nake ji ko ɗoyi. To wannan idan kwakwalwarsa tana ba shi sako daidai kenan. Amma idan kwakwalwar mutum tana ba shi sako ba daidai ba, sai ya shiga ban ɗaki sai ya rinka jin daɗin zama a ban ɗaki. To kamar haka ne ɗa namijin da zai je wa ɗa namiji ya rinka jin cewa ya ji daɗi, wato kwakwalwarsa ce ta toshe, basirarsa da hankalinsa suka gushe tattare da shi, shi yasa har zai sha'awar abin da ba a sha'awarsa, ya ji daɗin abin da ba a jin daɗinsa. To haka kuma idan mace ta zake wa mace 'yar uwarta, da haka mace ta zake wa ya mace wani abu ne da shi ma ya yaɗu a tsakankanin matasan mu 'yan mata. Sannan su kansu a tsakankanin matasa mata ɗan akwai kangarewa iyaye da kangarewa dukkan wanda yake da jagoranci a kansu. Kowace tana ganin kanta ya waye, za ta yi abin da ta ga dama. Sannan abu na biyar, tsananin kwaɗayin dukiya game da 'yan mata irin na yanzu. A da ne ake yin 'yan mata da saurayi zai je zance ya ba da kuɗi su ce ɗauki kayanka. Amma a yanzu ita za ta rinƙa maka lissafi na cewa tana son ta je shopping supermarket kaza dan ka bata lokaci kaza. A yanzu mata ya kai matsayin saboda kwaɗayi na dukiya, ƴaƴanmu ƴan mata a yau idan aka sa turo sabon manaja na kamfanin kaza, ko sabon darakta a ma'aikata kaza, ko manajin darakta a kamfani kaza, ko kwamishina kaza a ma'aikata kaza, ko famtech a ma'aikata kaza, wanda zai fara sanin su su ne ƴan mata waɗanda suke yawo ofisoshi ofisoshi don tallata kansu, wanda za a ganta da yadda ka a riƙe da ita. Idan ka bincika a jakar ba komai a ciki sai kayan kwalliya, ɗan ƙaramin madubi, da jambaki, da hoda, da jagira, da kuma ƙaton littafi na adireshi da lambobin waya na mutane. Duk inda ka je inda ake buga waya ta kuɗi za ka samu 'yan mata suka fi yawa sama da 'yan maza. Da an tashi daga nan gurin, ko mun dare muka tashi, ka tafi Naisal inda ake buga waya ta arha ɗin nan. In ka je ka ƙirga mutanen da ke wajen suke buga waya, za ka samu biyu cikin uku su 'yan mata ne. Kuma duk matan da suke buga za ka samu ba mace 'yar uwarta take buga ba, wani saurayi take bugawa ko wani namiji, wani lokacin wani wanda ya haife ta amma saboda tana son kuɗi suke samartaka da shi, wani lokacin wani wanda ya yi jika da ita amma saboda tana son kuɗi suke samartaka da shi. To saboda haka yaɗuwar wannan wani abu ne da ke nuna rushewar tarbiyya. Sannan abu na shida daga tsakankanin ababen da su ƴan mata suke yi wanda ke nuna rushewar tarbiyya, kamantaceniya da kafirai wajen tufafi. Mun tashi a nan unguwar Fagge na tashi kusan a wannan tsukun idan akwai gidan da ban taɓa shigawa ba su da yawa. Tun daga nan gurin har ka yi yamma, har ka yi nan, idan ka yi nan har ka dangana da Wafa.
Idan kai nan gurin ka yi yamma har ka je yamma maso kudu, ka je har plaza, ka yi nan gurin, da wuya a ce ga gidan da ban taɓa shiga ba, sai dai masu gidan sun manta. Wannan a tsakankanin shekarun 1973, 74, 75, 6, 7, da wuya a ce akwai gidan da ban taɓa shiga ba a nan gurin. Mun tashi muna yara, in an ga mace da siket a nan unguwar, jifan ta yara ake, ana cewa aljana a kabir ba tsari. Duk wata mace mai ƙaramin siket sai dai a sabon gari, amma ba ta isa ta keto ko da cikin fage ba, ballantana kuma ta shiga cikin badala, ba zai yiwu ba. Matasa da suke zuwa yawon dare su sanya shet, dabaran da suke irin yan cikin gari ɗin nan, sai dai shet din mutum da dogon wandonsa irin pantalo ɗin nan, da irin takalmin nan mai tsini irin high heel ɗin nan, sai dai mutum ya sa shi a butun motarsa ya tsuke shi ya kuɗin da cikin kaya daure. In ya je sabon gari ya samu wata yar kwana ya fito ya sa ya zanzaro ya shiga gidan rawa ya gama. In ya gama kuma ya cire su, sannan ya sawo babban riga ya sha kunu ya riƙe tarbansa mai ladanai ya koma cikin gari. Wallahi wannan duk shine abin da muka gani da idanunmu. Ka duba irin canjin da aka samu daga 70 wani abu zuwa yanzu 2005. Ka duba irin canjin da aka samu. To yanzu ƴan matanmu ne za su rinka sa skirt, ƴan matanmu ne za su bar gashi a kwaye, ƴan matanmu ne suke kona gashi, ƴan matanmu ne za su bar farce zako-zako kamar kyanwa. Sannan bayan an bar farce din zako-zako, sannan kuma a yi masa tanti baki ko ja ko wani kala daban. Ka duk wannan ɗabi'u ne na kafirai. Sannan kuma a sanya takalmi wanda yake mai tsini da tudu. Sannan kuma a je a aske gira, a je a sassake haƙora, wai dole sai ta yi wushiriya. Dukkanin waɗannan ababai ne wanda la'anta ta zo a kansu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, wanda yake cewa la'ana Allahu alwashima wal mustawshima. Allah ya la'anci alwashima wal mustawshima. Alwashima wato ainihin mai kyaushawa ko mai zane, wal mustawshima da wanda ta nemi a yi mata. Malaman da suke ba da misali a da, idan ka duba cikin kutub na shuruhul hadith, sai suke bayanin wata al'ada ta Larabawa a da tun lokacin jahiliya. Mace za ta je a yi mata ado, a yi design ɗin ko a yi hoton ko a zana wata halitta, kifi ko wani tsuntsu ko wani kadangare ko kunama, a nan zira'in hannunta ko a cinyarta ko a ƙaurinta. Idan aka zana kamar da bayro ko wani abu, sai kuma a sanya allura a tattaka a tattaka sai jini ya fito. To sai a sanya lalle. Idan aka sanya lalle ko wani chemical, idan ya kame a wajen, to sai ya zanto abin ya kame kamewar da ko ka wanke shi ba zai wanku ba. To sai malamai ke cewa wannan ita ce washima wadda take yin wannan sana'ar, ita aikin ta yi wa mutane wannan abiyata, Allah ya tsine mata. Ita wadda ta nemi a yi mata, ita kuma Allah ya tsine mata. To sai mutane suke ganin wannan kamar wani abu ne da ya faru a lokacin jahiliya. A yanzu sai Turawa suka dawo da su ta hanya ta zamani. A yanzu daidai da nan gilar ido akwai mashin da suka yi mai allurori wanda zai tattake wajen a sa waɗansu chemical, sai ya zanto kullun idanki wato an sa miki kwalli wanda yake automatic one, wanda ko kin wanke ba zai wanku ba. Jagira ita ma automatic wanda ba ta wankuwa. Sannan kuma labba su ma sai a gyaggyara su. Kasan wani yanzu wai dan wani yayi har yayin bakin lebe ake, bayan an yayi yayi na lebe wanda yake mai ruwan toka, to sai kuma ake yayin bakin lebe. To shi ma har allurori aka yi da wani mashin wanda zai tattaka titititi da ya hukuda da zafi, waɗanda suka faɗa ɗin suka ce idan ana yi wa mutum bala'in zafi, amma haka za su jure a yi musu. Sannan a sa wani chemical ya rana abin gwargwadon yadda yake so. Idan kina son ki zama brown, idan kina son ki zanto kaza, kalar da kike so shi zaki bara a yi miki. To kaga duk wannan ya shiga cikin wancan hadisi na alwasima da almustawsima. Allah ya la'ance su. Sannan Allah ya la'anci almutanammisat, waɗanda suke gyara wato girarsu, su a'aske su a'aske har ta yi wato kamar wata sabuwar tsayuwa wajen dai kawai ai kwalliya, su ma Allah ya la'ance su. Sannan da waɗanda suke zuwa a gyaggyara musu haƙoransu dan a yi musu washiriya, su ma Allah ya la'ance su. Sannan da dukkan wanda suke wani yunkuri na canja halittar Allah subhanahu wataala. Ubangiji ta'ala ya yi ki Wato ba fara ba, kina son ki zama fara, ki yi ta amfani da waɗansu mayuka waɗanda za a gyaggyara ki. Ubangiji ta'ala ya yi ki da wata sifa wadda ke kina ganin kin rena wannan sifar, sai ki je ki biya kuɗi a yi miki aiki dan dai a gyaggyara ki, a tayar da tsinin hancin ke miƙe sosai, sannan kuma a gyara kumatunki idan sun cicciko yadda za su abin nan, sannan ma a gyara muryarki yadda muryarki za ta masa siririyar murya, a rinka faɗa miki nau'ikan ababen da za ki riƙa ci ko kina sha, kuma kina zuwa likita yana duba makogarin ki lokaci bayan lokaci. Duk wannan rashin mutunci turawa ne suka kawo shi dan dai wai kawai a canza halittar Allah. Sannan kuma da yadda suka fito da tsarin ma idan mace wato kamar kugunta ya mata girma da yawa, yadda za a gyaggyara yadda za ta yi daidai wa daidai haka. Duk waɗannan ƙoƙarin da gairu khalqillah da sai dan yayi alwashi cewa sai na sanya mutane sun yi yunkurin canza halittar Allah. To wannan ababan a hankali a hankali duk suna shigo mana ba tare da mun farga ba, duk sun yi kaka gida a cikin wato ainihin ‘yan matanmu. Sannan kuma abu na bakwai, wato tallata mutunci. Ƙila wani ce kayi maimai domin zina suna cikin tallata mutunci. A'a, akwai waɗanda ba zina suke ba amma suna tallata mutuncinsu. A yau kamfanoni na 'yan jari hujja, duk wanda ya buɗe wani kamfani wanda yake son hulɗa da jama'a, duk wanda ya buɗe wata ƙasaitacciya haɗaɗɗiyar supermarket da yake son ya kira customers, abokanan hulɗa, duk wanda ya buɗe banki, to babban karan farautarsa da zai jawo masa customers su ne mata, matan ko matasa sababbin fitowa daga jami'a, waɗanda suke da kendiri, waɗanda ba su riga sun yi aure sun hayayyafa ba, ballantana a ce wato ainihin yara sun canja musu fasali. To su za a ɗauka aiki, su za a ajiye a kan kanta, ita ce kashiya mai ƙirga kuɗi, ita ce gwanin murmushi, kuma za a ba ta training na musamman da wani orientation bayan an ɗauke ta aiki. Kin san fa akwai buƙatar canja kaya akan kari, kwalliya iri daban-daban, sannan kuma da sakin fuska. Duk wanda ya shigo farkon haɗa idan ku da shi, ki dan sakan masa fuska, ki yi murmushi, sannan kuma ki rinka sa turare mai ƙanshi. Duk wannan na ɗaya daga cikin ababen da zai sa ɗauke ki aiki idan kin iya wannan karuwanci karuwancin rashin mutuncin da kika iya kenan. Kaga wannan tallata mutunci ne. A nan gurin kaga sai ta cewa ba zina take ba, aiki take, halaliyar take ci. To amma ba a ɗauke ta aikin nan ba sai da waɗannan ka'idojin, ko ba za a bar ta a wajen aikin nan ba sai da wannan ka'idojin. Domin inda za su ɗauke ki aiki a banki ko a wani kamfani na inshora ko a wani supermarket, a ce ki sanya hijabi, kila hadda niqabi da safar hannu da safar kafa, wallahi gobe za su kore ki. Dan su abin da suke tallatawa, suna tallata magi da sabulun wanki da sabulun wanka da man goge haƙora, amma kuma ki ba da ƙyallon kumatinki da hasken ƙirjinki dan saboda a zo a sai waɗannan al'amuran. In har biki haka ba za su ɗauke ki aiki ba. To a yau da dama daga cikin matan sun samu kansu a cikin wannan halin. Za a zuga su cewa akwai albashi mai yawa ko a banki ko a kamfanoni na inshora, amma kuma sun manta da cewa in sun ƙirga albashin sai su ga cewa ƙarshe sai sun yi ciko. Don babu yadda za a yi kina aiki a wannan waje ana baki albashin mai tsada, face dole sai ya zanto kayan da zaki rinka canjawa kila kowane wata ne ko kowane wata biyu sai kin canja tufafi. Baki isa ba ki sanya wata atamfa so bakwai ana ganin kina zuwa da ita, kina ganin baki cinye ba. Ko baki isa ba ki sanya wata atamfa yar Kaduna daga UNTL Kaduna ko wani Cote d'Ivoire, ai duk wannan ke kin san kin yi kaɗan. Dole sai irin Hollandis ɗin nan da duk atamfofi masu tsada da wani laifi na garari da wata shadda ta masifaffiyar shadda da waɗansu kaya ƴan kanti masu tsari waɗanda za su bi jikinki su lafe, sannan har a ɗauke ki aiki akan wannan. Kaga wannan ka iya cewa tallata mutunci kenan, wato da mutuncinta take ci ta sha kuma ta yi tufafi. To wannan mun samu kanmu a cikin wannan halin. Sannan kuma abu na takwas, ƙoƙarin gujewa aure da yawancin matasan mu ƴan mata suke yi, saboda an zuga su cewa idan ta yi aure shikenan za ta zama baiwa, kitin zai kodar da ita, za ka ita ba za ta yi aure ba sai ta shakata ta huta a duniyarta. To kuma babu yadda za a ki shakata ki huta cikin kwanciyar hankali, domin in dai kin yi shekaru da suka kai ki yi sha'awar ɗa namiji, kin balaga, dole ki yi sha'awar ɗa namiji, tunda ke ba mala'ika bace ba.
Wannan ɗa namijin ko na aure ko na haram. Idan kika ce kin guje wa aure, za ki je ki tarar da na haram. Wani shugabanki a wajen aiki, ko kafin a ɗauke ki aikin ko bayan an ɗauke ki, idan kina buƙatar promotion akan kari, ko idan kina buƙatar a ajiye ki a garin da kike so kar a miki transfer zuwa garin da ba so, dole ki bayar da kai wurin wani. Sannan kuma kina jin tsoron in kin bayar da kanki wajen wani kika haihu, to kuma za a samu rashin mutunci tattare da ke da iyayenki, kin jawo wa gidanku gaba ɗaya rashin mutunci. To sakamakon haka ya zaki? Sakamakon haka sai ki rinka amfani da allurori da magunguna na hana ɗaukan ciki. To su kuma suna da side effect nasu, za su haifar miki da waɗansu matsaloli a jiki, za su canja miki hatta yanayin jinin al'adarki da yake zuwa kowane wata. To sannan idan ɗa namiji ne kaɗai ta hanyar aure, ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke tare da shi, sai ku shekara 10, 15 in ki iya kula da jikinki, ki zanto kamar ke kamar wato ba ke ba. A ga ƴaƴanki a rinka tsammanin ƙannanki ne, saboda kin iya kula da jikinki, kuma namiji ɗaya ne. Amma idan za ki fasikanci baki isa baki ce namiji ɗaya ne, mazaje ne da yawa, duk za su kashe miki gargada. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai kiga tsufa ya kama ki. Wanda yake zuwa jiya ya miki daɗin baki ko ya rubuto miki wani text a cikin handset ɗinki mai daɗin karantawa, kina ta maimaita shi kina nuna wa ƙawayenki fa ga abin da mutumin ya rubuto. Bayan shekara 1 ko 2 sai kiga ƙanwar ki yake nema. Ke ɗin idan ganki kawai sai ya sha kunu kamar ma bai taɓa sanin ki ba, ya riga ya gama da ke. Ɗalibai da suke karatu a university za su fi kowa ba da shaida akan wannan. Da zarar an ɗauke su a shekarar farko, dukkan ɗaliban university kowa yana rubube ne cewa sababbin zuwa sun zo kafin kansu ya waye. Shikenan zai yaudare ki da sunan irin group study ɗin nan, da sunan a je a taimaka miki wajen registration, da sunan a taimaka miki ki samu hostel, da sunan kowane irin abu za a yaudare ki har a gama da ki. Daga lokacin da kika je shekara ta biyu ta uku, mutumin da ya yaudare ki ɗin nan sai kiga kuma yana bin wata sabuwa da ta shigo cikin kannanki, ke ya gama da ki. Kuma ɗan namiji na cutar ƴa mace akan irin wannan layin. Dan namiji Allah ya masa dirin jikin da zai yayi da mata huɗu ko biyar ko shida. Ma'ana yayi yayi da ya da kanwarta da kanwar kanwarta da kanwar kanwarta, har zai iya yayi da ƴarta. Yana nan a matsayin shi na yadda yake. Ke kuma ke ce zaki canja. To wannan shine halin da yawanci ƴan mata suka samu kansu a ciki. Sun guje ma aure amma kuma sun fada cikin wani tarko na shedan. Sawa'un shayatin al-ins ko shayatin al-jin, shedanin mutane da shedanin aljanu. Ya ƴan uwa, waɗannan al'amura na tabbatar cewa su ma ababai ne na zahiri da suke nuna rushewar tarbiyya tsakankaninmu. Ya rage na mu yi tunani me ya kawo wannan. Babu wani abin da zai zo haka kawai ba tare da sababin da ya haifar da shi ba. Yanzu wannan cutar ce, kowa ya yarda akwai wannan a tsakankaninmu. Kuma inda za a tashi wani daga cikin masu saurare ya yi bayani, kila zai fi ni gwanin cewa wajen yin bayani. Na manta da ababai da dama waɗanda ban kawo su ba. Na jahilci ababai da dama wanda wani wanda ya fi ni kutsawa cikin jama'a ya san dubban su. Amma waɗanda suka bayyana ne wanda gama garin mutane iri na za su iya sani shine na faɗa. Amma kila inda za a samo waɗansu gayu su yi bayani, to a nan gurin sai ya zanto kamar ban ce komai ba. To sai mu kalli wani sababba suka kawo wannan. Hakikanin gaskiya akwai sababba da dama da suka kawo fadawa cikin wannan halin. Ɗaya daga cikin sababba, halin ko oho da iyaye suke nunawa game da 'ya'yansu. Ɗa amana ce a wuyan iyaye, ya kamata su san wannan. Amma da dama daga cikin iyaye sun ƙyale 'ya'yansu. Babu karatun addini, babu karatun zamani, babu kuma wata kwakwarar sana'a da mutum zai iya rayuwa a kai. Sannan bai saba yawa yaro faɗa ɗin ba tun lokacin da yake yaro har ya zuwa lokacin da ya girma ya fi ƙarfin a yi masa faɗa. Wannan halin ko oho da iyaye suke nunawa ya taimaka wajen samun irin wannan. Waɗansu da hujjar aiki, waɗansu da hujjar sana'a. Galibinmu mukan fita ne da safe ƙarfe 8 tun daga ma'aikaci har ɗan kasuwa. Kuma ba za mu dawo gida ba kila sai ƙarfe 8 wani lokacin har zuwa 10 na dare.
Ma'aikacin da zai taso ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, ko ya taso ko ya gudo daga wajen aiki kafin lokacin tashi yayi, ba ya da lokacin fa da zai zo gida ya zauna da matarsa don ya tattauna game da makomar yaransa. A'a, galibi da ya taso yakan zarce dandalin da yake hira ne, wurin shaƙatawa wajen abokanai, a yi ta hira har sai bayan isha'i, har sai ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 sannan ya zo dare. Kafin ya zo gida dare yayi, matar ta yi barci, 'ya'yan sun yi barci, da safe kuma ya riga su fita. Kaga wannan babu ruwan shi da 'ya'yansa, baya da awa ɗaya da ya ware da 'ya'yansa cikin awanni 12 a yini. To ya za a yara ba za su lalace ba, mazajen su ko matan su? An ƙyale tarbiyyar gaba ɗaya a hannun mata, su suke damuwa, su za su kora yaran ku tafi makaranta ko islamiyya ɗin ko makarantar allo ko makarantar boko. Kaɗan ne daga cikin iyaye da suke tsayawa cewa yara ku tafi makaranta ko ta addini ko kuma ta boko. To kaga wannan halin ko oho sababi ne daga cikin sababba da ya kawo wancan abin da muke ciki. Sababi na biyu, kasawar tsarin karantarwar mu wajen ba da tarbiyya. Muna da nau'ikan makarantu guda uku. Nau'i na farko makarantun allo, nau'i na biyu makarantun islamiyya, nau'i na uku makarantun boko. Idan ka ɗauki makarantun allo, babban gudunmawar da suke bayarwa ya yaro zai haddace alkur'ani ko ya haddace wani kaso na cikin alkur'ani, amma ba su faye kulawa da yaro ya san ko da fassara ɗaya ta ayoyin da ya haddace ba, wanda akwai buƙatar sanin haka. Ba su faye kulawa da ɓangarori da dama da suka shafi tarbiyya ba. Allah hakika za su taimaka wajen sun mamaye awannin da yaro ya kamata inda bai je ba zai tafi wani shirman daban. Awannin gaba ɗaya an sa shi a wato ainihin ƙarƙashin kabaki na alkur'ani mai girma. To ɓangare na biyu shine makarantunmu na islamiyya, waɗanda su kuma ake koyar da waɗansu al'amurra waɗanda suka shafi addini ko matakin farko na harshen larabci. Bangare na uku su ne makarantunmu na boko. To a yanzu a nan in tambaye ku, a cikin waɗannan nau'ikan makarantu guda uku da muke da su, ko mu taƙaita ƙididdigar tamu a ƙasar Hausa, wani nau'i ne daga cikin nau'ikan nan guda uku ya fi ɗaukan kaso mai tsoka na yaranmu? A yanzu dai ko shakka ba makarantun boko sun fi adadi na yara sama da makarantun allo. Dan za ka samu makarantar boko ɗaya primary tana ɗauke da yara na kusan makarantu 10 ko 15 na makarantun allo. Primary kenan, banda secondary karama ko babba. To kaga sauran suna waɗancan makarantun na islamiyya da na abin nan. To idan ka ɗauki na allo, na riga na faɗi gudunmawar da suke bayarwa a haddace alkur'ani, amma akwai janibi mai mahimmanci na tarbiyya da karantarwar addini ko sanin hukunce-hukunce na addini wanda yake sun yi karanci a ciki. Idan ka ɗauki makarantunmu na islamiyya, wato in a nan fage akwai makarantun islamiyya kamar guda 15. 15 ne? Ai za su fi 15. Idan aka ce akwai makarantun islamiyya guda 50 a fage ba za ka yi mamaki ba. To ban tsammanin akwai guda uku waɗanda suke bin tsarin karantarwa iri ɗaya, syllabus ɗaya. Kowace makaranta masu ita ne suka tsara mata me za a karanta. Ya dace ko bai dace ba, su ne sun sa suna yi, kuma sun buɗe, sawa'un a gareji ko a sauran ƙofar gida ko a makaranta ginanniya mai aji. Sa iya yin tarayya wajen abu guda ɗaya wanda shi fi yaɗuwa a kasuwa. A larabci a sa bari wa biba ko al'arabiyatul jadida fi Najeriya, wannan gidan kowa da ku. A sa majma'ul bahraini, wannan shi ba za ka samu wurare da dama akwai. A sanya arba'una hadis, za ka samu galibin makarantun islamiyya akwai. To a nan waɗannan littattafai a yadda suke, shin masana ne ta fuskar ilimi da tarbiyya suka ga dacewarsu a karantar da su a makarantun yara, ko kuma da ka muka yi ta su? Littafin arba'una hadis kwata-kwata bai dace da akaliya ta yara ƙanana ba. Babban ma sai wanda ya da gaske. Domin yaro ƙarami ɗan shekara 5, 6, 7 zuwa 10, ya kamata duk hadisin da zaka karantar da shi, na farko ya zanto hadisi ne da kake da tabbas ɗin inda ka ɗauko shi sahihi da cikin Bukhari ko Muslim Ko wani littafin hadisin da ke kulawa da sahihan hadisai. Na biyu, ya zanto hadisin kar ya wuce layi ɗaya, in yayi yawa layi biyu, ba da tsawo da yawa. Amma ɗauki hadisin inna mala waɗansu daga cikin mu sun je garin su abin nan tirani, su kuma sun shigo cikin mu. Da idan ka lura gaba ɗaya waɗanda ba musulmi ba a Kano sun takaitu ne a Sabon Gari. Duk inda ba Sabon Gari ba to za ka samu cewa ba su da yawa, ko a Burgir ko a Gama za ka samu ɗan kaɗan ne. Amma a yanzu babu wata unguwa da tafi ƙarfin Inyamuri Kirista ya kama haya a cikinta, kuma ya zauna, kuma ya kama ma gida wanda yake mai bene. Mu ko muna makwabtaka da shi a gidajen da babu bene, kuma da safe ya fito akan wannan barandan benen, daga shi sai wani tawul ɗinsa, ga gashi a kirjinsa buzu-buzu, yana yin baki, yana burushi, yana goge bakinsa, duk ana kallon sa. Ƴaƴan mu su rinka ganin abin da ba su taɓa gani ba. Mu mun taso ba ma ganin wannan muna yara. Kila wani har yayi shekaru 7, har kai shekara 15, in dai ba irin wanka a tafki ɗin nan ko a kududdufi ba, bai taɓa ganin ƙirjin wani ba. To kaga a nan wurin kuma ƙirji ne na yara zai gani yan uwansa, amma sai ya ga ƙirjin katon namiji ko cinyar wani katon namiji yana yawo daga gajeren wando, wanda mun tashi mutum bai sai yawo daga gajeren wando ba a nan cikin gari. Hatta waɗanda suke shahararren ƴan ƙwallon da aka yi a nan unguwar, waɗanda idan aka je ne ko dai filin Kuka Primary School ko ina ne aka je aka gama training, in za a dawo cikin gari lokacin magariba ɗin nan, za a sa dogon wandon na irin na tracksuit ɗin na haka, babu yadda za a ga mutum ya shigo daga gajeren wando yana yawo cikin gari. To amma yanzu wannan ya yaɗu tsakankanin mu, saboda me? Takuɗar mu da arna sai ya sa ɗabi'un su duk muka ɗauka, tasirantuwa da su. Sannan kuma daga cikin abubuwa da suka kawo rushe tarbiyyar mu, gidajen sinima sun ba da gudunmawa mai yawan gaske, saboda abin da suke nunawa na fininnika, na tsiraici, wani lokacin ma na batsa. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suka kawo rushewar tarbiyya a ƙasashenmu, farmaki da aka kawo mana ta hanyar tauraron ɗan adam, satellite, wanda a da Malam Abubakar Hussein shaida ne, tunda makarantar allo ɗaya muka yi. Gidajen da muke zuwa mu kalli talabijin a daidai tsokokin inda muke ba su fi gidaje biyu ba inda akwai talabijin. Daga ciki akwai gidan su Malam Abubakar Hussein. Shi yasa muka zama abokai don mu je mu ga talabijin. Gaba ɗaya fa sai ka haɗa wajen gidaje 50 ko gidaje 100 guda ɗaya ne da talabijin. Kuma talabijin ɗin tashar tana Kaduna, daga can za a nuno komai. Idan an ɗauke ta shikenan babu abin da ka sani a duniyarka, kaga sai ka tashi da cikakkiyar ɗabi'arka da al'adarka. A ba a yanzu babu yadda za ka ƙirga gida uku a jere wanda babu wani gida mai satellite. To waɗansu sukan yi dabara sai bari mu sa satellite ɗin na ƙasashen Larabawa. Waɗansu Larabawa sun fi Turawan rashin mutunci idan ka kalli tashoshinsu. Dole dan ka sa satellite da ƙasar Larabawa kar ka ɗauka wai kawo tudun musulmi. Waɗansu za su ce za su koyi Larabci, ba za su koya, galibin su ba Larabcin suke ba, wani shirme suke yi. Yadda ka san turancin Inyamurai to su ma haka suke Larabcin. Ba sa yin grammar one ɗin wanda yake na fi sabilillahi saukakke daga sama, sai shirman Larabci. Sannan kuma ma sai aka jarrabu da su, sai a ce ai Laraba ma ba sa sa hijabi. Su kuma mutanen mu sun ɗauka duk inda Balarabe yake musulmi ne, bayan Balarabe ba dukkan su ne musulmi ba, akwai Kirista a cikin su. Yanzu Larabawa a Lebanon, Kiristan su sun kai kashi 30 zuwa 35 cikin 100, kuma makaman gwamnati kan su suke riƙe da wajen kashi 70 cikin 100. Larabawa a Syria su ma population ɗinsu zai kusan kai 30 ko wani a makamancin haka cikin 100. Sannan Larabawa a Kuwait, kaga dai cikin Jaziratul Arabiya kenan, akwai Kirista a ciki. Larabawa a ƙasashe da dama irin su Egypt akwai Kirista a cikin su. Saboda ganin kawai mutum Balarabe ne ko wata mace Balarabiya tana labarai ta kwaye kanta sai a ce ai Larabawa ma ba sa hijabi, ko ba ke baki san ba arniya ce ita wannan, ita ba musulma bace ba. To kaga tauraron dan adam ya taimaka wajen yaɗa barna, ta yadda muke ganin waɗansu ababai da da ba ma ganin su, ƴaƴanmu suke ganin ababai da da ba ma ganin su, musamman waɗanda suka sa wato tauraron dan adam din na Turawa, musamman waɗanda kawai ma suna nuna fasadi. To kaga wannan ko suka babu ya taimaka wajen yaɗuwar barna. Sannan wani abin da ya shigo kwanan nan shine internet.
Na ce ya shigo kwanan nan, ina nufin game da mu. Kaga a intanet wannan idan mutum ya iya shiga kawai zai buɗe duk tashar da ya ga dama ne ta fasadi. Tashar da ɗa namiji na saduwa da ya mace kana kallo a lokacin da ake abin. Tashar da mace da mace, tashar da namiji da namiji, tashar da namiji da karya, tashar da mace da kare, duk akwai irin waɗannan fa. Akwai irin waɗannan ɓarnar duk ana gani. Matar da ita ba ta yi da kowa sai da doki ko da jaki, namijin da ba yi da kowa sai da jaka ko da kariya. Irin wannan rashin mutuncin shine turawa suke yadawa galibi a waɗansu website ɗin da aka yi rashin mutunci. Kuma su da kansu suka yi bincike cewa idan ka kasa website da ake da su a cikin intanet kashi 100, suka ce akwai na ilimi da na menene da menene menene masu yawan gaske, na barna ɗin kila 10 ne cikin 100 ko nawa makamancin haka. Amma masu shiga intanet ɗin kuma idan ka kasa su kashi 100, suka ce kashi 97 ko da 8 dukkan su suna shiga wannan ɓangare ne na fasikanci ba na ilimi ba. Idan kana son ka yi bincike, ka je duk inda wani internet cafe yake a Kano, ko kan titin Ibrahim Taiwo Road ko Daula Hotel ko duk inda internet cafe yake, ka je ka kalli waɗanda suke zama a wajen, kuma ka ga wani website suke buɗewa, ko ka ga saƙon da suke karantawa, ko wanda aka aiko musu ko wanda za su aika. Galibi za ka samu 90 din sama da 90 cikin 100 na fasikanci ne, na rashin mutunci ne, na wurare ne na zana da fasikanci. Sannan kuma abu na takwas, kasawar hukumominmu wajen fitar da wani tsarin tarbiyya mai kyau. Abu na tara, wato tsarin ba ruwanmu da addini, wato ilmaniyanci ko ka ce secularism. Abu na 10, yaɗuwar majallu na batsa. Wannan banda majallu na batsa ma da ake da su. Ka ɗauki kowane babban titi da yake kusa da wurin taruwar jama'a, sai ka ga abin da waɗansu suke ci su sha da shi shine sayar da hotunan mata na tsiraici, wanda wannan duk gashi na a cikin kasuwanninmu na birni ko na ƙauye. Sannan kuma abu na 11, wato ainihin kafofin watsa labaranmu na cikin gida, wanda su ma sun taimaka wani lokaci wajen rusa tarbiyya ba tare da sun sani ba. Tun yaushe waye zai tuno tun daga yaushe? Ni dai na tuno cewa na ina ji tun 1978 ko 79 a tsarin gidan rediyon Kano kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe daga ƙasar India. Me ya haɗa mu da shi? Akwai shiri na musamman kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe daga ƙasar India. Sannan kuma kowane gidan talabijin akwai wata rana da ya ware ta Indian film ko American film. To me alaƙar da tarbiyyar mu ko addinin mu? To kaga wannan sun taimaka a hankali a hankali a hankali wajen zaizaye tarbiyya da bayar da wani salo na rayuwa wanda ba da shi aka taso ba a asali. Sannan abu na 12, ƙungiyoyi, musamman ƙungiyoyin mata wanda suke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, irin wanda suke cin karensu ba babbaka a yanzu a cikin jihar mu nan Kano. Sannan ƙungiyoyin yancin ɗan adam kamar yadda suke faɗa. Duk wannan sababba ne daga cikin sababba da suka taimaka wajen rushe tarbiyya a cikin ƙasar mu. Abin da zan faɗa wanda zai zama na ƙarshe.
Assalamu alaikum, da Allah a gurguje.
Abin da zan faɗa wanda shine kaso zan iya cewa na ƙarshe a cikin wannan haɗuwa tamu shine wace hanya za mu bi domin mafita. Mun ji dai matsalolin da suka shafi tarbiyya, ko mun ji sababban da suka haifar da waɗancan matsaloli. To ya rage waɗansu hanyoyi za mu bi domin mafita. Hakikanin gaskiya, in ana son a samu mafita sai an yi taron dangi tsakanin jama'a kansu da kuma hukumomi. Farko dai iyaye su san wajibin su game da tarbiyyar ƴaƴansu. Wajibi ne kowane ɗaya, kowane uba ya kula da tarbiyyar ɗansa. Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya waɗanda suka yi imani, ku tsamar da kanku, ku tsamar da iyalanku daga wuta.
Wutar da makamashinta mutane da kuma duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ga mala'iku waɗanda suke ba su da tausayi, masu tsananin ƙarfi, wanda su ne masu gadi akan wutar. Ba sa saɓawa Allah cikin abin da ya umarce su, suna aikata abin da yake su yi ne. Wannan aya tana umarnin mu mu tsamar da kanmu da iyalinmu daga wuta. To yadda ko za mu yi mu tsamar da kanmu da iyalinmu daga wuta, su ƴaƴanmu wajibi ne wato ainihin mu karantar da su addinin musulunci, mu karantar da su ilimin zamani. Ya zanto yaronka yana zuwa karatu na zamani, yana kuma zuwa makaranta ta islamiyya. Idan ka mamaye awannansa da waɗannan nau'ikan makarantu, to kaga baka ba shi rarar lokaci na yin waɗansu ababai da bai dace ba, ko na haɗuwa da waɗansu ɓata garin yara da za su lalata shi ba. Ya zanto da safe da ya tashi sallar asuba ba zai koma barci ba, kasa ya ɗauki alkur'ani yana bita a masallaci ko yana bita a gida kana sauraron sa. Lokacin cin abinci ya ci abincin safe, ya tafi makaranta ko ka kai shi makaranta, ya dawo daga makaranta an sa shi waɗansu ayyukan za a iya ɗan sa yaro, la'asar ta yi kuma ya tafi makarantar islamiyya, magariba ta yi dama ka dawo gida kana jiran ke dawo ku tafi masallaci tare da shi. Ka mamaye lokacin yaronka ko ƴarka game da ayyukan alkhairi, kaga baka ba ta ranar lokaci da za ta yi wani abin da bai dace ba. Sannan kuma wajibi ne tarbiyyantar yaro akan aƙida ta gari da halaye da ɗabi'u na gari, domin karatun daban, ita kuma tarbiyya da halayya ɗin daban. Wannan a cikin maganganunku da ayyukanku a matsayinku na iyaye, a nan yaro zai koyi tarbiyya. Galibin tarbiyya ba karanta ta ba ake, kallanta ake a aikace, uba na yi, uwa na yi, yanayin magana, idan yi magana ba daidai ba a kwaɓe shi, ba kuma kawai a kwaɓe shi a hantare shi ba, a faɗa masa musayarta, ba kaza ake cewa ba, kaza ake cewa, ai kaza ba kyau. Wannan a aikace kenan ana baiwa yaro tarbiyya. Sannan abu na uku, nau'anta salo na tarbiyya din, domin waɗansu sukan ɗauki nau'i guda na tarbiyya shine dukan yaro. Da yaro ya yi laifi a dake shi, hakikanin gaskiya duka kaɗai ba shi zai magance matsalar ba. Waɗansu kuma sai su ɗauki kishiyar haka, sakaci da lallashin yaro, kullum lallashinsa ake, yayi ba daidai ba a lallashe shi, yayi rashin kirki kuma a bashi haƙuri. To dole sai an ɗauki salo guda biyu, wani lokacin a daki yaro ɗin a zane shi ya ji a jikinsa, wani lokacin kuma lallashi da fuskantarwa da faɗakarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi cewa kula ta yi bulala inda yaro zai gani. Wato kaga bai yi umarni da a yi ta dukan ba, amma a rataye ta ya rinka gani. In yana ganin ta din zai ji a jikinsa. Idan ya kama a dake shi kuma, to sai a kauce wa wuri wanda yake mai kima a jikin dan adam, shine fuskar mutum. Sannan a dake shi da abin da ba zai masa targaɗe ko karaya ba. Wato dole sai dai an haɗa tsakanin uslubi na tsanani, wani lokacin kuma uslubi na laushi. Kar a ɗauki salo ɗaya kawai na tarbiyya. Wannan wajibin iyaye ne. Wajibin da ya shafi hukumomi kuwa, na farko dai wajibi ne wato ya zanto hukumominmu sun kula da ilimin mutane, domin a hakikanin gaskiya muna da ci baya mai yawa ta fuskar ilimi. Wannan ci baya kowa zai iya gane shi ta hanyoyi masu yawa. Bari mu ga misali da nan ɗin da ya Fage. Mun tashi tun muna yara a nan Fage dai makarantar firamare guda biyu ce, da Fage Special Primary School sai kuma Kuka. A yanzu akwai ta uku. To dan Allah, daga 1970 zuwa yanzu shekara 35, a ce makarantar firamare guda biyu ce, tsakaninku da Allah population ɗin da Fage take da shi shekarar 1970 zuwa yanzu ana 2005 ya karu da kashi nawa cikin 100? To amma yanzu katon filin da ake da shi nan gurin, filin tudu can gurin inda da yake titin gwari, sai aka raba shi ko aka fitar da shi, sai aka yi mai kantuna. Me ya kamata da a yi? Makaranta. To amma saboda rashin sanin ciwon kai na waɗanda suke jan ragamar mulkinmu a matakai daban-daban, sai muka samu kanmu a wannan halin. To nan banda wannan gurin, kowace unguwa kaje haka zaka sani. Firamare din da kowane ɗaya daga cikin ku yake shekaru 30 da suka wuce, idan ya je ita zai gani adadin classes din su ne tun na da shekara 30 baya. Ba a ƙara ko aji ɗaya ba, ba ballantana block ɗaya.
Kai hasali ma zai je ga adadin classes din sun ragu. Wani ajin ya rushe ba a gyara shi ba. Wani ajin rufin kwanan ya ya ce ba a gyara ba, ba a aiki da shi, ba a amfani da shi. Kaga wannan ci bayan ilimi ne. Ko shakka babu dole tarbiyya ta rushe. Yadda jama'a suka karu da sai makarantu su karu su haɓaka gwargwadon haɓakar jama'a ɗin. To amma yanzu ko ka ce dukkan 'ya'ya su sanya yaran su a makarantu, ba a da makarantun da za su haɗi ɗaya adadin yaran da ake da su. To kaga wannan nauyi ne akan hukumomi mai girman gaske, kuma za su zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Da birni da ƙauye sai ka ga cewa ma'aikatanmu ko 'yan siyasar mu suna wani abin da bai dace ba. Yanzu a nan gurin sai ka tafi, kana tafiya kan hanyar Jos kafin ka fita daga jihar Kano, ka je ko wani riyasa ko ina ne cikin Tudun Wada, sai ga katon gari wai sai an yi masa ƙofa kamar ƙofar mata. Da Allah mai amfanin ta. Ayi ƙofar kudu, ayi ƙofar arewa, me ya amfani ita wannan ƙofar? Nawa aka kashe aka yi ta? Dan Allah dan me ba za a tallafa ilimi ba da wannan? Yara nawa ne a garin wanda suke bukatan sun samu admission su je su registration, ba su kuɗin registration, iyayen su ba su da shi, kuma sun haƙura da makarantar. To kaga ya kamata mu lura da irin wannan. Masu mulki mu su sanya izina game da wannan kulawa da janibin ilimi. Abu na biyu da za su kula da shi, bayar da dama ta aikin yi. A nan ba na nufin cewa hukuma ta bayar da aikin yi, don hukuma ba wata hukuma a duniya da ta isa ta baiwa dukkan mutanen ta aikin yi, babu ita. Yanzu jihar Kano da take da mutanen da ya kai miliyan 10 zuwa miliyan 10 idan an yi ƙididdiga ta keke da keke, adadin ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya masu karɓan albashi dubu nawa ne? 20,000 da wani abu ne, ba su kai 30,000 ba. Ka gwamnati kenan ba za ta iya bayar da aiki ga kashi 1 cikin 100 ma na al'umma. Duk gwamnatin da ta ci nasara ta bayar da aiki ga kashi 1 ko kashi 2 cikin 100 na al'umma, to ta ci nasara ke. To me gwamnati za ta yi? Abinda gwamnati za ta yi a nan wurin ba wai ta ba kowa aiki ba, amma ta baiwa kowa dama ya koyi sana'a. Wanda yake son ya yi noma, to gwamnati ta tsara masa yadda zai yi noma. Wanda yake son ya yi kiwo, gwamnati ta tsara masa yadda zai kiwo. Wanda yake son ya yi aikin kafinta da aikin wutar lantarki da gyaran mota da gyaran firij da sauran na'urori na lantarki, gwamnati ta ba shi horo game da wannan yadda zai iya. Wannan idan gwamnati ya haka, kaga kowa ta ba shi wannan damar sai dai da kansa. A yanzu, a yau ba a gobe ba, jihohin irin su Oyo, irin su Ondo da Ogun da sauran waɗansu jihohi, ya kai matsayin ƙauye guda za a mayar da shi wato gonar kiwon kaji. Yanzu wanda suke da gidajen kaji a Kano, in suna son su samu iri mai kyau sai sun je ina? Sai sun je Ibadan. Kuma mutanen nan sun kalli wani abu, su ga abu ɗaya muke takama da shi a ƙasar nan, noma, noma, noma. A yanzu sun taso da noman haikan suna yi don su ga cewa sun kai matsayin da sun wadata, ba sa bukatan komai a wajen mu, sai dai mu buƙata a wajen su. Daidai lokacin da mu noman yake lalacewa, saboda 'yan siyasar mu abin da suka ɗauka sana'a shine su sayi mashina su rabawa mutane su yi a ba. Wannan haka gwamnonin mu suka ɗauka. Kuma dan abin kunya kaga an nuna wani gwamna ko chairman na local government yana magana, Allah saka gwamnati ta ba mu mashina 15. Shi da yake da matasa marasa aikin yi wajen mutum 150,000, an ba shi mashin 15, ya shiga gidan rediyo na Allah sakawa gwamnatin jiha ta yi kaza. Saboda rashin wayewar kai irin namu. Yanzu ba magana ce ta mashin ba fa, magana ce ta yaya matasan mu zaka ba su horo na sana'o'i. Yanzu idan fankan nan ta lalace, idan za a yi wayarin ɗin nan, idan injin nan generator nan ya tsaya, idan kaza da kaza ya faru, yaya za mu ya zanto duk wanda zai wannan aikin mu ne, ba wani muka nemo wanda ba mu ba? Ya za a yi na'urar gidanka da na'urar gidana in ta lalace, ba wani ne za mu ɗauko ɗan tirani ba wanda yake faɗa da addininmu da al'adarmu ya shiga gidajenmu? Ƴaƴanmu ne na musulmi za su yi wannan aikin. Shine wajibin da ke kan gwamnatocinmu. Yanzu ka duba wurin noma da Allah bai wa jiha irin ta Kano, ruwa kawai idan ka ɗauki ruwan Tiga, ka ɗauki Kunci Dam, ka ɗauki Talawa, ka ɗauki ina ne wurare na ruwa wanda za a iya noma. Tun shekara 4 da suka wuce, Yusuf Maitama Kura ya wani program na noma Tushen arziki a VOA America ya yi wani bincike da cewa filin da aka ware don yin noman rani, wanda ruwan tuka zai zo ya jika wajen a yi noma, ana amfanuwa da kashi 5 ne cikin 100, 90 cikin 5 ba a noman ranin yanzu. Ba wai ruwan ne babu ba, hanyar da ruwan zai zo tun ta dace ta lokacin Audu Bako, har yanzu ba a canza sabuwa ba. Wani wurin ta toshe, wani wurin gada ta karye, wani wurin ciyawa ta fito. A wannan lokacin ban mantawa a waɗansu huɗubobi na Juma'a da faɗakarwa da muka yi da sauran malaman sunna a gwamnatin wancan lokacin, sai ta ribaci wannan damar, sai ta bayar da kwangila ta cewa naira miliyan 50 a gyara wannan wurin, kowa ya ji. Amma sai aka zo aka rinka ɗauko leburori da diga da tebur, ba ma daga tafi labai su za su gyara wajen. Sai ka je ka lebur ya haka da ƙasa, ya watsa haka, wa ana gyara hanyar ruwa, naira miliyan 50. Saboda rashin sanin ciwon kanmu da muke da shi, har yanzu ga wurin nan a Kadawa ɗin, a Kura ɗin, a Yadakwar ɗin, a ina ne, duk ga dai ruwan tiga ɗin yana can, sai dai mutum ya je ya kalle shi ya dawo, amma dai ba amfanuwa da shi wajen noman rani yadda ya kamata. Ga Kunci Dam haka, ga ina ne, ga nan wajen su Bagwai, ga duk inda ruwa yake da albarka. To duk inda ka hau kan titunan mu sai ka samu da masu bara da masu sayar da waɗansu kayayyaki ƙanana, wani fulogi kaga wa ana maka tallar chocolate, wani saurayi maji ƙarfi yana cewa Alhaji a sai chocolate. Nace yanzu kai dan Allah na kamata in ci chocolate ni dan rashin aikin yi, kuma sai kamar yanzu kai a ce kai ka kare a tallar chocolate, ni na kare a cin chocolate, ai ba mu kyauta ba. To kaga wannan gwamnatocin sa ne suka cuce shi, gwamnatocin mu ne suka cuce mu. Ya za a yi kamar matasan mu irin wannan su tsaya da wannan sana'a? Matasa yaran Inyamurai haka suke, matasa yaran Yarabawa haka suke, na dukkan wata kabila da suke damuwa da 'ya'yansu da matasansu, dan Allah haka suke. Mu ne kawai muke mola, muke bara, muke sayar da wani chocolate a bakin titi, da wani hankici, da wani abin toilet paper, da aya an sa ta a cikin leda. Dukkan waɗannan ababai matasa sun samu kansu ne a cikin wannan hali saboda ba su da shugabanci mai kyau. Ya akwai shugabanci mai kyau, matasa ba za su samu kansu a wannan halin ba. Saboda haka wajibi ne na hukumomi su ga ya za su yi su buɗe cibiyoyi na koyon sana'a kuma na gaske, kuma a sanya mutane na gaske, mutane na gaske. Yanzu ko da a ce wannan hukumar adaidaita sahu da aka ware mata wajen miliyan 800 kawai don ta wayar da kai, dan Allah a ce a ware miliyan 800 ɗin nan a fagen ilimi kaɗai, ko a ware miliyan 800 ɗin nan a kasa Kano ɗin a zone daban-daban kamar huɗu ko biyar ko shida, ƙananan hukumomi biyar su haɗa nan, bakwai su haɗa can wurin, a yi wata katuwar cibiya ta koyar da noma a zamanance, ta koyar da sana'o'i na zamani, kuma kowanne gwargwadon location ɗin inda suke. Duk wanda suke ƙananan hukumomin Rano, Garko, Sumaila, Wudil, ina Kibiya da sauransu, Bunkure, Kura, Garun Malam, a gaya za a yi harkar noma, tunda wannan wurin na noma ne, harkar kiwo, kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kifaye ma kansu, ya za a samo masana ta fuskar aikin gona ɗin wanda suke karatu a gida ko a waje, su je su cakuɗi su zauna da manoman, a yi musu gidaje a can wurin, a waffara musu kayayyakin rayuwa, suna ba su shawarwari da yadda za a yi noma a zamanance. Waɗannan duk muna da kuɗaɗen da za mu yi, amma sai a kashe su a sayar da babura, babur ɗin a taɓa da sauran waɗansu al'amura. Sannan wajibi ne game da shugabanni su sanya kulawa dangane da kafofin watsa labarai. Kaɗe-kaɗe da shaƙatawa su suka fi yawa a kafofin watsa labarai, sama da shirye-shirye na addini, sama da shirye-shirye na kiwon lafiya, na wayar da kai, na koyar da noma, na koyar da sana'a, na wani zamantakewar jama'a. Sai kaɗe-kaɗe, shaƙatawa, holewa, kawai shine abin da ake yi. Kuma ya kamata a zura ido dangane da dukkan waɗansu mujallu da suke kai kawo a hannun matasa, dangane da wuraren da ake sayar da hotuna na fitsara. Ya kamata hukumomi su yi ƙoƙarin kai ɗauki wajen rufe gidajen sinima, wajen rufe gidaje na kallon bidiyo a unguwanni da suke lalata yara, wajen canjawa masu waɗannan gidajen waɗansu sana'o'i da za su taimake su, su taimaki al'ummarsu, da ba su shawara da ɗora su akan wata hanya, da ma ƙara musu jari don su fito da wata hanya ɗin a madadin wannan hanya ta shirme. Duk ƙwaƙwalwar fa da ta iya taimakawa aka yi ɓarna, idan ka gyara mata saiti za ta iya taimakawa kuma a yi gyara. Sannan kuma dole ne mu zanto muna Kula da kai kawo ɗin yanci ranar da suke cikin jihohinmu. Wallahi duk wanda ya kalli barnar da aka yi da wannan sallar kawai da ta wuce, abin zai bashi tsoro. A gidajen wasanni waɗanda suke waɗansu mallakar gwamnati, waɗansu mallakar mutane masu zaman kansu, ka je ka ga samari da 'yan mata. To sai ka samu kuma cikin 'yan mata ɗin akwai waɗanda kamar dama saboda sallah aka je aka yi wasu mogalan ɗinsu daga waɗansu jihohi aka kawo su. ‘Ya'yan arna, me ya haɗa su da bikin sallar mu in dai ba a kota a ƙasa ba? Sannan kuma bincikenmu ya nuna mana suna bayar da kansu kusan kyauta-kyauta, don wata kwalban lemo kaɗai sai mutum ya fasikanci da ita. To kaga abinda wannan ke ba mu tsoro a ciki, akwai wani lokaci sun fi shekaru 5 ko 6 ko 7 da suka wuce, wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa aka gano cewa Yahudu sun je sun hayo ‘yan mata matasa a Turai, waɗansu daga Amerika, waɗansu daga Turai, waɗanda suke ɗauke da cutar AIDS. Sai suka shigo da su cikin wannan ƙasar da sunan yawon shaƙatawa. Suke cakuɗuwa da samari na musulmi, za su je duk wani wurin taruwa na samari, irin night club ɗin nan za su je, gidajen rawa za su je, gidajen shan giya za su je, da dukkan wani gidajen sinima da sauransu. Kuma a kan su bayar da kansu kyauta ga dukkan wanda ya taya su, ba dan kawai ba sai dan su yaɗa cutar AIDS. Sai ya zanto ɗaya ne daga cikin makaman da Amerika ta yi, Isra'ila ta yi amfani da shi wajen karya wannan ƙasar. To a yau har nan ƙasar nan suna shirya mana wannan makidar. Inda ya fi ko ina ƙarfin musulunci shine Kano, kuma inda ake so a yaƙa shine Kano. Da haka waɗancan karuwai na tafi da gidanka da suke bin kasuwannin ƙauye, za ka je ka samu ba karuwai ne musulmi ba, irin akwata ɗin nan ne. Sai suke bin kasuwannin ƙauye su yi bukka. Kaga mutanenmu na karkara sun zo sun yi layi suna ba da naira 5 ko naira 10 ko naira 50 ko naira 100 yana fasikanci da karuwa. Kuma duk suna ɗauke da cutuka irin na AIDS dan su yaɗa wannan a tsakankaninmu. Idan ya so sun ba mu lata daga nan zuwa shekara 15 masu zuwa, wato duk matasanmu an kassara su, an lalata su, iliminmu ya an rusa iliminmu, an rusa tarbiyyarmu, an ƙwace mulkin Najeriya daga hannunmu, sannan kuma an ƙwace harkar noma daga hannunmu, an ƙwace harkar siyasa daga hannunmu, sannan sai su kawo rikicin cewa to a raba ƙasar mu kuma kowa ya huta. A wannan lokacin sai ya kasance kasanka ya fito cikin mutanen da jahilai ne suka fi yawa, marasa aikin yi ne suka yi fi yawa, masu kanjamau cikin matasa kuma an samu kaso mai yawan gaske. To a wannan lokacin ta yaya za ka yi ka gina kasa a irin wannan yanayin? To don haka a nan gurin ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki matakai da suka dace a kanta. A nan in nace gwamnati ba bana nufin gwamnatin jihar Kano kadai, ina nufin dukkan wata gwamnati ta wata jiha mai rinjayen musulmi ta gane wannan ƙalubale yana fuskantar mu ne gaba ɗaya. Duk da cewa idan ana so a karya musulmi a Najeriya to a karya Kano fa an riga an gama. Da haka in wata jiha tana fuskantar ƙalubale to na Kano ya fi yawa. Kuma dukkan wani shugaba a karamar hukuma, dukkan wani sarki, dukkan wani hakimi, dukkan wani mai mulki ya ji irin wannan nauyin da ke kan wuyanmu. Wallahi yaƙin da ke gaban mu ba kaɗan ba ne ba, yaƙin ba kankani ba ne ba. A nan nake so in yi amfani da wannan dama in rufe magana ta da abin da na faɗa da zuwa huɗubar Juma'a. Mun ji cewa ana shirin yin taro na ƙasa, taro na ƙasan da za a tattauna kan makomar wannan ƙasa, ko gyaran constitution, ko duba makomar siyasar wannan ƙasa. Shin a iya ci gaba a matsayin Najeriya ko za a raba gida biyu ko uku ko huɗu ko biyar? Wannan dai yana daga cikin ajanda da take ɓoye a ƙasa, kila ba za a bayyana ta a fili ba, amma cikin abin da za a bayyana a fili dai shine gyaran constitution. Kuma kowace jiha za ta tura da wakilanta dan a je a zauna da su. Kuma dukkan wata babbar masarauta irin masarauta ta Kano, masarautar Sokoto, masarautar Borno da sauran makamantansu za su bayar da wakilansu su ma, waɗanda za su je domin a haɗu da wakilai daga dukkan Najeriya a tattauna kan makomar ƙasar. To a nan gurin nauyin da ke kan masarautunmu da kuma gwamnatocinmu da jihohi su ji tsoron Allah su ga cewa duk wanda za su zaɓa a matsayin wakili da za a tura mutum ne dai wanda na farko yana da kishin addini, na biyu yana da kishin al'umma, na uku wayayye ne ba gidajen mutum ba ne ba.
Na huɗu, jarumi ne ba matsoraci ba ne ba. Na biyar, tsayayye ne akan manufa, ba wanda zai iya sayar da yancin kansa ba ne ya sayar da yancin mu. Shi Obasanjo ya je ya yi taro da dukkan sarakunan kasan Yarbawa a gonarsa, kuma ya ba su haƙuri cewa da ya cire ID tafa, ya ba su haƙuri su yi haƙuri, amma ga abin da yake so su kare masa na bukatunsa idan an zo wajen wannan taro na ƙasa. Da haka za su iya fitowa da ajanda ɗaya, mu kuma nan gurin mu tafi babu tsari. Za su iya turo zaratan 'yan bokonsu da masu kishin al'ummarsu da shugabanninsu, wanda kowa ya san idan ya je abin da ba shi al'ummarsu suke so ba, bai isa ya koma ƙauyensu ko garinsu ba. Mu kuma nan gurin kila gwamnatocin mu su yi amfani da wannan dama wajen kowa ya tura abokanansa, ko ya tura wanda yake so, ko ya tura 'yan jam'iyyarsa. Abin ya fi ƙarfin jam'iyyar siyasa guda ɗaya. Abin ya fi ƙarfin cewa abokanai na. Duk wanda yake gwamna fa dole ya gwamnati da wanda yake so da wanda baya so. Kar ka taɓa ɗauka cewa kana gwamna a jihar ka kowa naka ne. Dole akwai naka, akwai wanda ba naka ba. Kuma ka iya samun mai kyau a cikin nakan da wanda ba naka ba. Ka iya samun lalatacce a cikin naka da wanda ba naka ba. Da haka wanda zai zama wakilin jama'a amana ce da Allah ya tsora wa gwamnoninmu na jihohinmu kakaf da sarakunanmu gaba ɗayansu kakaf, su ji tsoron Allah su tura wanda zai wakilci jama'a. Mun ji masarautar Kano tuni ta riga ta zaɓi wani adadi na mutane.